To Allah ya sa haƙa ya cimma ruwa. A gaida Yusufu Abdullahi. Masu kallo, a ci gaba da kasancewa da shirin Taskar VOA, shirin da ke kawo muku rahotanni daga wurare daban-daban. Barkamu da dawowa, da fatan kuna jin daɗin shirin namu. Mun sake waiwayar Najeriya. Bayan shekaru da hukumar Civil Defense ta ɗauki wasu mutane aiki a matsayin 'yan agaji kuma har da rigunan aiki, su ba su yi gaba ba tun lokacin, abin da ya tunzura su yin bore a Yola. Ga rahoton da wakilin Muryar Amurka Ibrahim Abdulaziz ya haɗa mana.
Wasu jami'an wucin gadi kenan, wato 'yan volunteers na rundunar tsaron farin kaya na Civil Defense a jihar Adamawa, ke fa gudanar da zanga-zangar lumana domin mika kukansu ga Shugaba Muhammadu Buhari da ya dube su da idon rahama game da batun ɗaukan su aiki tare kuma da biyan su haƙoƙinsu. Su dai waɗannan jami'an tsaron sun ko shafe shekaru suna aiki, to amma ko har yau fa ba ɗauke su aikin dindindin ba kamar sauran takwarorinsu da aka ɗauka. Mr. Livingston J. Muhammad na mako cikin waɗanda suka shirya zanga-zangar lumana, ya koma bayyana halin ni'yasun da suke ciki da kuma bukatunsu kamar haka.
Jerin gwanon nan da muke yi domin sun ɗauke mu aiki kuma ba su ba mu appointment letter ba, kuɗaɗen da suke biyan mu, ka gani dama in ka riga ka soma ba mutum kuɗi a banki, ka buɗe mishi account, akwai check wanda an taɓa
Kamar shekaru nawa kuka yi kuna wannan aiki na wucin gadi, wato volunteers?
Shekaru yanzu
Akwai shekara 10, akwai shekara 15, akwai
gashi wannan check shine farko wanda sun soma nuna mumu, sun soma biya da shi kafin sun zo sun soma buɗe mumu account, muna karɓa bankuna. So
Kamar ku nawa ne abun ya shafa zuwa yanzu?
A Adamawa dai mu yanzu muna 631.
Yanzu me kuke so Me kuke shi shugaba Buhari ya yi kan wannan?
21 local government. Yanzu abin da muke so, a bamu appointment letter, a bamu allowances namu. Yawa, in ya so ma ko kaɗan kaɗan ne a ɗan gusura mana musamman muka muna ba yaranmu.
Kullum ana ɗaukan wasu, amma gashi ba a ɗauke ku.
Gashi
Me kuke tunani ya jawo haka?
Corruption ne, corruption ne, they are corrupt. Soja ba zai taɓa barka da kakin shi a gida baka masa aiki ba. Police ba zai taɓa barka da kakin shi a gida baka mishi aiki ba. Kuma yaran nan a lokacin da duka ba wanda an taɓa kama shi da cewa ya yi illegal duty.
To sai dai kuma waɗannan jami'an wucin gadin sun mako fuskanci turjiya yayin da suka ƙoƙarin shiga shalkwatar rundunar da ke sakatariyar gwamnatin tarayya da ke Yola, fadar jihar Adamawa, arewa maso gabashin Najeriya. Ga ma dai kwamandan rundunar Civil Defense din da ke kula da jihar Adamawa, Abdullahi Nuruddin.
To, su waɗannan volunteers ɗin da suke cewa su volunteers ne, mu ba mu san volunteers ba. Lokacin da zo nan gurin, ni a cikin nominal roll, wato ma'aikatan da aka ɗauka aiki, ni ban ga sunayensu ba. Saboda haka ni ban san su ba, kuma ba ni da wani bayani nasu. Saboda haka yanzu dai abin da ke nan gurin, na samu bayanin cewa suna so wai dole sai an ba su takarda aiki. To mu a nan gurin Adamawa ba ɗaukan ma'aikata muke yi ba. Akwai hukuma wadda yake ita ce ke alhakin ɗaukan ma'aikata. Kuma yanzu muna ɗaukar, za a ɗauki ma'aikata a duk faɗin Najeriya nan. Duk wanda yake da sha'awa yana iya zuwa ya cika takardai ta hanyar yanar gizo ce. Allah bashin Allah ya bashi sa'a, sai a ɗauke shi.
Ba ma'aikatan ku ba, amma suna sanye da uniform naku?
Eh, to wani abu ne wanda ya faru tun da can gurin. Saboda haka tun da Suna ikirarin su har yanzu suna tare da mu, wanda yake kuma doka ta riga ta raba mu da su, saboda shi ya sanya kila suke riƙe da wannan uniform.
Yamma dai zuwa lokacin da nake hada hancin wannan rahoto, tuni ko 'yan sanda suka yi awon gaba da wasu masu zanga-zangar, inda ko kakakin na 'yan sandan jihar Adamawa DSP Sa'adu Yahaya Nguroje ya shaida min ta waya cewa sun ɗau wannan mataki ne domin tabbatar da doka da oda. Ibrahim Abdul Aziz, sashin Hausa na Muryar Amurka, daga Yola a Najeriya.